Sugar Mummies kashi na 19. Super Mama. Sai yamma Zee Mama ta tafi room ɗin Karima Madam don ta iske bata. Har dare bata, duk namiji ya watsa kansu. Zuluma ta tafi tana fushi da Zee Mama, ga Karima bata nan, don haka ta kira Ƙwara Daɗi ya taya ta zama kafin ta dawo. Amma har suka kwana gari ya waye bata dawo ba, don haka ta yanke shawarar binta gida, maybe ta wuce ne bata sanar musu ba. Ita ta tattaro musu kayansu. Ƙwara Daɗi ya nemo musu aron motar abokinsa ya kai su har Shattima Road. Nan badakalar take, don tana tunkarar gate ɗin gidan ta ga baƙin fuska, an sauya masu gadin gaba ɗaya. Sauka ta yi ta same su da maganar su buɗe mata ta shiga, amsa ɗaya suka bata, ba sunanta a list. Daga nan suka rufe ƙofar suka bar ta a tsaye. Suka bar ta a tsaye ƙoto. Shiru ta yi tana nazarin ina kuma za ta nufa, gashi kiran duniya wayar Karima baya shiga. Dawowa motar ta yi ta kalli Ƙwara Daɗi. An hana ni shiga, wayar ta kuma a kashe, ban san me ke faruwa ba. Kuma gashi ni babu kuɗi a hannuna, komai nawa yana wajenta, ko zan bi ka gidanka. Fiddo ido yayi waje, ki bi ni gidanmu, ina da mata ne? Ni ban ma da takamaiman ɗaki a gidanmu. Ɗakin zaure ne kuma ba nawa bane, ni kaɗai kawai hajiya kawai hajiya sauka min a mota in je in ƙarasa da gwaramar da kika janyo min, don dole sai na biya mutumin nan kuɗin fetur ɗinsa da na shanye. Haba Ƙwara Daɗi, ka tausaya min mana, wallahi ko yanzu yunwa nake ji, gashi ban da ko sisi. Ko kallonta bai yi ba, ya soma fiddo mata da kayanta ƙasa, sai da ya sauko su duk ya zo ya barta wayar hannunta, ya shige motarsa, ya rufo bam ya soma mata ki kallonsa. Ƙwalla masa kira ta yi kamar doluwa. Ƙwara Daɗi, ladan kwana ina sukuwa a kanki ke da ƙawarki na amsa, sauran kuma ki je asibiti a yi miki text. Dukan motar ta shiga yi da hannunta, haba kai ko ina kake so in je, ban san kowa ba fa bayan kai da su Super Mama. Ashe ke baki ma san kan barikin ba, to tunda har 'ya'yanki suka sallama ki, kika fito biɗan bariki da tsofanki. Dama sun san mu zaki taras, malama ki baje gida tunda sauranki kafin ciwo ya fata-fata da ke, ki je gida su ki karɓar ki. Me kake nufi? In kin je asibitin za su faɗa miki. A huta gajiya shiga mama. Shiga a huta gajiya shiga momi. Ya figi motar da gudu ya bar layin da sauri. Rusnawa ta yi akan kayan ta rasa ma da wanne za ta je. Komawa wajen masu gadin ta yi tana roƙonsu su barta ta shiga. Wani mai fuskar marasa imani ne ya taka ya mata magana da kakkausar murya. Ke jibe ki da an ga shigarki an ga kilaki, me za mu bari ki shigar musu gida? To wallahi in baki tafi ba kika sake bugun ƙofar nan sai mun maki dan banzan duka. Take ta ji tsoro ya shige ta. To Allah ya baku haƙuri. To Allah ya baku na mai bara. Ta je wajen kayan ta tattara ta soma jan kayan ta haye saman layi. Sai ta yi tafiya mai nisa kafin ta samu mai adaidaita ta ce ya kai ta gidan yarta Ummu Jafar. Suna isa ta shiga ta karɓo masa kuɗinsa. Aiko Ummu Jafar na ganin ta a wannan yanayin sai kuka, wai uwarta ce ta zama kamar yar tasha haka. Ke dan uwarki me kike kallo na kike mun kuka sai ka ce an kawo miki gawa? Na yi raga-raga, in zaki bani in ba za ki bani ba sai in fita waje in biɗa sadaka na annabi baya karewa. Haƙuri ta so mu bata, ta ce bari ta je ta ɗauko kuɗin a ƙasa. Tana shiga ɗaki ta ɗauki waya ta fara shaida wa 'yan uwanta halin da uwarsu ke ciki. Nan babban su ta Lagos ta roƙe ta ta san yadda za ta yi kar ta bar ta ta fita kafin su yi zama na musamman akan matsalar. Don haka fita ta yi ta ƙofar baya. Ta bar wa mai gadi kuɗin ya ba mai adaidaita. Ai kuwa mai adaidaitan yana dafa kuɗi ya yi gaba da jakunkunan su hajiyoyi Sugar Mummies. Yan special. Zaman waje ɗaya ya dame ta, ga masu aikin da aka kawo mata wasu 'yan ƙauye da su. Ɓangaren Karima Madam kuwa zaman waje ɗaya ya dame ta, ga masu aikin da aka kawo mata wasu 'yan ƙauye da su, ga girman kai ba zai bar ta ta bi ƙazaman 'yan aikinta ba. Don haka holewa dai ya gagara yiwuwa. Kullum tana trying numban Ahmed don ta zazzage sa ta ci masa zarafi, amma bata san me yasa ba san bata samun sa. Don haka sai dai ta ƙarashi sababinta akan 'yan aikinta ko ta kira sauran yaranta ta yi ta musu ƙorafi. Haƙuri suke bata, sannan su ce idan sun zo hutun azumi za a haɗu sai a ji dalilin da yasa ya saka mata takunkumin.
Ai suna faɗin maganar haɗuwa a tattauna matsala sai ta diririce ta ce fafur ba ta son jin maganar haɗuwa. Su ba yara ba ne, a nan suka gane ko me Ahmad ya yi solution ne wanda yake kan daidai, don haka ma suka daina takura masa da maganar hajiyarsa. Sannan a hankali Ahmad ya shafa watanni 6 bai zo Naija ba. Wannan abu ne sabo a cikin halayyarsa. Hajiya Karima ta zama tamkar mutuniyar kirki. Daga zaman ɗaki sai kallon TV, sai kuma in ta gaji ta je gadin da kanta ta karanta jarida kamar tsohuwar professor. Abinci dai kalar wanda take so take ci, amma babu adequate exercise, don haka kafafuwa suka fara ciwo. Kullum ita kenan sa house girl ɗinta suna matsa mata kafa ana shafa mata man zafi. Kullum bala'inta duk Ahmad ya ja mata. A ƙauye kan babu wani sauyi ko ci gaba daga halin kuncin da iya take ciki. Gadon su Nuratu ne sarki ya amsa ya cinye, da ya tabbatar ya ƙare kuma sai zaluncin sa ya daɗu. Kullum fitinar safe daban na yamma daban. Ba ta taɓa tanka masa ba sai ranar da Nura ya bar gidan. Har dare bai dawo ba, ta je ta samu sarki da maganar aje a nemo sa, ya ce bai san maganar ba. Wai ai Nura ya daɗe da gane tafar ya daɗe da gane tafarfakunsa zai lalace ne, don ana yawan shaida masa an gansa da marasa ji, don haka yana can yawon iskancinsa ba mai ɗaga masa hankali. Bata taɓa masa musu ko sun yi musayar miyau ba sai a ranar aiko ta zari mayafi a igiyar shanya. Malam, na je neman yaro na, zamani mai wuya. Tsawa ya daka mata, babu inda zaki je, sai dai fa ka yi haƙuri, yanzu 10 saura yaro bai dawo ba, war haka ba. Yaro na bai taɓa kaiwa war haka ba, bai dawo gidan nan ba. Ta sa kanta a hanyar zaure. Talatu, Talatu, ni nake magana kike tafiya? To wallahi da kin fita a bakin igiyoyin aurenki, shegiya kaddarariya. Tana ji ya ci gaba da dora mata zagi, ita dai ba magana ta fice bilayen neman ɗanta, sako da lungu har wajen gonaki haka ta ringa haska da fitilar kwai, wai ko za ta riski gawarsa, amma ko mai kama da Nura babu. Gidan iyayenta ta nufa tana kuka, don haka lokacin 11 ta gota. Tana shiga tsakar gidan ta gansa kwance akan tabarmar rauni karauni, shi da tsohonta suna ta jan gwarti. Salati ta rafka, kenan ya zo nan ne zai kwana amma bai sanar da ita ba. Ya sa ta tayi ta damuwa har suka saba da mijinta. Maka masa duka ta yi a baya, yana tana kwalla masa kira. Wannan dalilin ya farkar da babarta da Nura ɗin kansa. Kai kai kai, lafiya dai, wane ne? Baba ni ne. Ai Talatu ke ce da tsakar daren nan? Ina mijin naki kuma? Baba Nura na fita nema, ashe ya zo nan zai kwana bai gaya mun ba. Tsaki ya ja. Ai Nuruddin jaririn goye ne da zai bata. Gaskiya son 'ya'yanki yayi yawa Talatu. To ga Nuruddin tun da kin gansa sai ki wuce gida. Kunya ne duk ta ji ya rufe ta, kawai sai ta yi hanyar ɗakin mamanta. Talatu ya nan dawowa ta yi ta tsugunna a gabansa, gani malam. Maza je ki gida, gari ya yi shiru, kar ki ja mana magana. Baba ai ya ce in na fita a bakin aure na, ni kuma na fita. Tafa hannu ya fara ya fara salati. Shi Inusan ya ce maki hakan? Gyaɗa masa kai ta yi. Ke kuma sai kika fito saboda ba ki san darajar auren ba. A'a baba, fargaba ne. Shikenan shige gida, Allah ya kai mu gobe. Na sa a yi min kiran Inusan in ji ba'asi. Kai kuma Nura mu shiga ɗaki. Haka nan dare ya yi, sanyi ya fara sauka. Shi da Nura sai wuki-wuki yake da ido, shi ya mamanta halin uwarsa na kulafuci ne har ya zo ya kwana ɗin. Washe gari tun jijjifi baban Talatin ya aika a yi masa kiran sarki, amma ya ƙi zuwa, har kwana 2 yana aiken bai zo ba. Sai ranar kwana na uku ya zo da daddare. Malam haƙuri ya so mu basa tare da ya saurari ba'asin maganar ba. Sai dai abin takaici haka yake daga harshe yana ta jara wai ba su ba yarinyar su tarbiyya ba, waye waye. Tun tsohon na ba su haƙuri har ya fara hasala. To yanzu dai ranka ya daɗe, mai meye mafita? Mafita ya rage naku. Ai na riga da na yanke hukunci, kuma na ce in ta fita a bakin aurenta, kuma ta fita. Banda bakin magana ta saku. Rantsa ido baban yayi cikin damuwa, amma ya ce to shikenan, Allah ya sa haka ne mafi alkhairi. Ko amsa masa bai yi ba ya fice, ya haura ya sa takalminsa ya 20 days later, ita Talatu tana natsawa a gidansu tana zaman idda, sai ga sako daga wajen sarki, ta zo ta kwashe kayanta, yana buƙatar ɗaki zai saka amarya Zulu madam. Abin bai bata mamaki ba, tunda Zulu dama kowa ya santa ta zama kwakwararriyar 'yar duniya, don haka tana mata fatan aure ya natsa ta, don haka ta aika aka kwashe mata kayanta, ta zo tana fa'a a gaban iyayenta. Wannan kenan.
Inna Abu ko ba ta da zaɓi sai na zama a gidan Umu Jafar, tun da dama barikin bata iya shi ba, kuma zaman ƙauye tana jin tafi ƙarfinsa, don haka ta zauna tare da ‘yarta tun da mijinta ma ba mazauni ba ne, amma fa kullum tana aikin faɗa da jikokinta da masu aikin gidan. A bakin Umu Jafar ta ji aihuwar Nuratu, kuma Umu Jafar ta wuto Japan wajen su Nuratu har ta bar Inna Abu da yara. Fauza har ga Allah ta yi niyyar yafe wa Ahmad zunubin da ya aikata, duk da tana jin haushinsa, amma tun da ya zo ya bata haƙuri ya kuma fayyace mata yadda aka yi aurensa da Nuratu, sai ta gamsu aure ne ba na shiri ba. To me yasa ka kasa faɗa min ka aure ta? Kuma me yasa ka munafurce ni kuke kwanciya da ita a ɓoye? Kana tunanin zan zama shaidaniya ce da zan gina katanga tsakaninka da halaliyarka? A'a, ko ɗaya ban shirya filan ɗin tarewa da Nuratu ba, sai sakamakon tafiya England da kika yi kika bar ni cikin mugun sha'awa. At that night da kika kira ni, ranar ne komai ya faru. Ranar ma zan iya cewa fyaɗe na yi mata, sannan a dare ɗayan ta samu shigar cikin, kuma wallahi ita kanta Nuratu bata san ni ɗin mijinta bane sai bayan mun koma Najeriya. Katsaisa ta yi da cewa, sai kuma daga lokacin ka ci gaba da kusantar ta ba kwaɓo ko ni kun mai da ni shaka tafi. No Fauza, ki saurare ni, ke ma fa kina da laifi. Da a ce kina bani haƙƙina, kina tsaftace makwancina, kina min girki, da ba zan taɓa sha'awar Nuratu ba, bare har abin da ya faru ya faru. A ba abin da ya faru sai alkhairi, rabon zaka kwanka ne a doron duniya, ni kuma Allah ya sani ƙaurace maka da na yi a shimfiɗa ba yana nufin kaina ba ne, doctor's order ne, saboda ni ma ina so in baka ɗa, shi yasa nake sa maganin da ya bani, kuma dokar ba a ma'amala. Ni na ki faɗa maka ne kar ya zo ka yi juriya ka sa ran in na gama za ka samu yaro ta wajena, ya zo ba a samu ba, shi yasa na ki faɗa maka. Na fi son in na samu cikin sai ka ji daɗi, ka ji dalili, kuma yanzu ma na gama maganin, sai dai kuma am too late ko yanzu tun daga baby Fuad Allah ya ba mu shi kenan. Ya tausaya mata sosai kuma ya fahimce ta, kowa ya ba ɗan uwansa haƙuri sosai ta karɓi uzurinsa, amma ta roƙe sa ya fita ya bar ta. Ta gama yanke hukuncin zama gidansa, ci gaban zaman su ko haƙura da aurensa. A ranar Ahmad yini yayi da zulumi outcome ɗin hirarsu da Fauza, don haka shi kaɗai ya zauna a falo har 10:30 na dare yana kallon TV. Daga nan bai sai sanda barci ɓarawo ya sace sa ba. Fauza dan bata dinga yi da zuciyarta, wutar kishi na balbalarta, ta yi kuka, ta yi kuka, ta yi nadamar shan maganin hana ɗaukan ciki a rayuwarta. Na'ima ta kira ta a waya ba adadi, amma bata ma sani ba sai wajen ƙarfe 10 dare. Tana zaune a cikin duhu, idanunta sun yi luhu-luhu, sannan ne ta laluba ta ɗauko wayarta, ta haska da screen ɗin wayar, ta kunna makunnin wutar ɗakin, ta shiga toilet, ta wanko fuskarta, ta ɗauro alwala, ta fara jera lafilat. Tana addu'ar Allah ya huce mata zuciyarta, ya bata ikon karɓar Nuratu a mazaunin abokiyar zama, kuma ƙanwa ba kishiya ba. Na'ima kamar mayya har 11 saura tana ci gaba da nacin kira a waya. Sai sannan ne ta ga haske yana fita a wayarta. A nutse ta shafa addu'arta, ta miƙe ta ɗauki wayar. Miss call ɗin Na'ima ta gani rututu, don haka da sauri ta bi bayan kiran. Da zusasshiyar murya ta ce, "Hello Na'ima." Fauza, ba dai har yanzu kuka kike ba? Kin kasa tunkaransa ku yi uwar watsi. Na yi Na'ima, kuma Nuratu matarsa ce, an ɗaura musu aure a ƙauye, ni ce basu faɗa min ba. So Fahad ba shege ba ne da ubansa. Kan bala'in nan, wannan wani irin cin amana ne? To ke me kika ce? Wani mataki kuma ka ɗauka? Me zan yi bacin haƙuri Na'ima? La ilaha illallah, ashe Fauza baki da wayo. Kin san illar ki bar ɗan ƙauye ya waye kuwa? To billahi lazi kin shiga uku. Dan in har baki ɗauki tsatsauran mataki ba, kina kallo za a maishe ki bora a gidanki. Barin ma ga ta da yaro ta bashi. Ke banza, sai dai ki ci ki yi kashi, ki masa raino. Ta yi ta haifo masa 'ya'ya, kin zama nani. Rausawai da kai ta yi cikin sallamawa, to ni ya zan yi? Dole haƙuri shine mafita. Ku kuma masoyana, in kuna ƙaunata ku yi ta min addu'a. Allah ya bani ɗan kaina, amma yanzu ba lokacin faɗa ba ne, tunda kin ga yarinyar nan ma tsoro na take ji. Har yanzu ni ce shugabar gidan in na yi maintain. Shi kuma gogon fa, ina nufin Ahmad, ba da ƙaramin ɗan duniya ba ne, ko baki sani ba, dole sai kin tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Kaina ya kulle, me shawarar ki? Ajiyar zuciya ta cikin fatan cikar burinta. Ba abin da take so illa ta auri Ahmad ta kori Fauza waje. Ka ji shegiya. Ki zo gidana yanzun nan.
A zuwan da zaki ji sauran plan ɗin, ki bar komai a hannuna. Kina ganin hakan mafita ne? Wai ba sanadiyya ta kika san Ahmed suna tare da Nur ba? To na fi ki hangen nesa, yanzu ma ki bar ni da shi. Jinjina kai tai, to ga nan zuwa yanzu. Ta kashe wayar tana tauna leɓe. Yanzu zaki faɗa tarko na Fauza, sai na sa mijinki ya tsane ki. Na kora wannan mayataccen soyayyar naku na rashin ganin aibin juna. Da kin zo gidana kin shiga tarko wallahi. Fauza daga kai ta yi ta kalli agogo, ƙarfe 11:30 da 23 na dare. Jim ta yi cikin fargaba, lallai fa dare yayi, anya ba za ta haƙura sai gobe ba? Kiran Na'ima ta sake yi a waya don ta shaida mata ta fasa zuwa, amma Na'ima tana kallon wayar ta maki ɗauka. Shegiya, na san kin sauya tunani ne. In kin fiye tunaninki. A lokacin da kike lulluɓa a inuwar aure, mu bariki muka fita. To ko da ɗan yatsa aka yi magana ma gane. Fauza ganin bata ɗauki waya ba, yasa ta ji kawai gwara ta tafi ɗin, don haka ta haɗa kayanta ɗan ƙaramin box, ta fito da makullin mota. Ta zo giftawa ta falo ta gan shi kwance akan kujera yana barci. Wani haushi ne ya ƙume ta. Kaɗan ma ka so magani. Ka tara auren mace fiye da ɗaya bayan baka da ƙarfin juriyar riƙe su. Ta da mai gadi ta yi ta sa shi ya buɗe mata gate, bai wani damu ba don ya san tana fita kal a asibiti ko cikin dare ne, sai dai bayan ya wangala gate ne ya lura da ƙaramin akwatin da ta fita da shi. Ga inuwarta, ga idanuwarta a kumbure, ma'ana ta sha kuka ta gode Allah. Kamar wawa ya saki baki yana kallonta har ta kaɗa kan motar ta fice. Kamar wanda aka mara ya je da gudu ya rufe gate ɗin, sai kuma ya sheƙa falons da gudu. Yana shiga ya ga ogan nata yana ta barci a takura akan kujera, ko kayan jikinsa bai cire ba. Zuwa jikin kujeran yayi yana dukan kujeran ta gefen fuskar yana kiran suna Ahmad ɗin a ruɗe. Walai Ahmad ya buɗe ido jin muryar Mr. John yana kiransa kamar a mafarki. Cikin muryar barci ya ce, "John, what's going on?" "Oga, oga, madam fa yanzu naga ta sa ni na buɗe mata ƙofa ta fice da motar ta da akwati, kuma kamar ta yi kuka." Neman gundurarren baccin yayi da ke idonsa ya rasa. Ya yi zubut ya miƙe. "Kai wani irin daƙiƙi ne, kai wani irin wawa ne, mai amfanin ɗaukan ka aiki da na yi da zaka bar matata ta fita a gida cikin tsohon daren nan?" Cikin ina ya ce, "Oga, oga, na ga ita likita ce kuma ta saba fita komin dare." Ɗauke sa da mari yayi. "Komin dare yana kana nufin matata namiji ne? To bari ka ji, wallahi in wani abu ya faru da matata sai na ɗaure ka." Kuma sauraro ma da kashi na gaba.